Kulla alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Babban abin da zan yi kewa sosai bayan na sauka daga mulki, Shugaba Buhari. Idan wannan ne zuwanku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe. Shugaba Buhari ya bayyana abin da zai yi kewa a duk ranar da ya bar kujerar mulkin ƙasar nan. Shugaba Buhari ya ce zai yi kewar mutanen kirki da ya aiki da su a tsawon shekarunsa 8 akan mulki. Shugaban ƙasar na shirye-shiryen yin bankwana da madafin iko a ranar 29 ga watan Mayu. Shugaba Muhammadu Buhari ya bayyana abin da zai yi kewa sosai bayan ya miƙa mulki ga zaɓaɓɓiyar gwamnati a ranar 29 ga watan Mayu. Jaridar Punch ta ce Shugaba Muhammadu Buhari ya ce zai kewar mutanen kirki da ya mulki da su a tsawon mulkinsa, waɗanda ya kira su da mutanen kirki. Shugaba Buhari ya bayyana hakan ne a birnin London, UK, a cewar hadiminsa na musamman na watsa labarai Femi Adesina. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe.